إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, yau huɗubar mu za ta kasance maimaitawa ga ainihin ɗaya daga cikin hudubobin da muka yi a satutukan da suka ainihin gabata ba da jimawa ba, domin irin mahimmancin da ke gare ta, irin amfanin da ke gare ta ga al'umma. Babu shakka al'ummar musulmi a yau al'umma ce wadda ta samu wata irin matsala ta rashin lafiya. Ciwo ne irin wannan na ƙanjamau shine ya kama al'ummar musulmi, alhalin kasancewar ba mu san da cewa ciwon ya kama mu ba. Al'amura na gudana ba kamar yadda ya kamata su gudana ba. Lamuran addinin musulunci a ko'ina faɗin duniya suna tafiya ba kamar yadda suke tafi, ba kamar yadda suka tafi ba a jiya, wato lokacin sahabbai da magabatanmu na kirki waɗanda suka shuɗe. Wanda babu shakka, uwa musulmi, lokaci yayi da ya kamata mu waiwayi kawunanmu, mu waiwayi al'amuranmu, domin mu gane wannan mummunan ciwo wanda muke fama da shi, sa'an nan mu nemi maganin shi tun lokacin neman maganin bai ƙule ba. Idan muka kalli yadda muke rayuwa a yau, muna kiran kanmu da suna musulmi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka kasance al'umma mai matuƙar yawa, wanda adadin masu kiran kansu da sunan musulunci, duk da bisa ga lissafi wanda muke hangen akwai maguɗi a ciki, ya take mutum biliyan 1 da miliyan 500, ko mu ce 1.5 biliyan, wanda a tarihin ɗan adam musulmi ba su taɓa cimma wannan adadin ba, ba su taɓa yawan mu ba. To amma kuma tare da wannan yawan namu, sai ga shi shekaru aru-aru mun kasa mu ciyar da addinin musulunci gaba. Hasali ma a duk aka waye gari addinin musulunci baya yake yi. Ga mu da yawa, ga mu da dukiya, ga mu da duk abin da ake nema na a tara domin a yi ma addinin musulunci aiki. Ga mu da shi, amma kuma mun kasa mu yi ma addinin musulunci aiki. Don haka addinin musulunci a cikin wannan lokacin namu Da duk aka wayi gari baya ake ta yi, da duk aka wayi gari baya ake ta yi. Sai ga wasu mutane ƙalilan waɗanda ba su wuce mutum miliyan 10 ba. Hasali ma duk da magudin da suke sun ce su miliyan 9 ne. Ka dibi yawan mutum miliyan 9 cikin mutum miliyan 1,500,000. Su ne Yahudu. Yau su ne ke jujjuya duniya yadda suka ga dama. Yau su ne ke gudanar da lamarin musulmi yadda suka ga dama. Ga mu da matuƙar yawa, kuma ga mu rungume da Alƙur'ani, ga sunnar Annabi tare da mu. Amma kuma waɗannan mutanen sun samu nasara gare mu. Kullum karatun Suratul Fatiha muke yi a cikin sallah. Aƙalla sallolinmu na farilla a kullum za mu karanta Suratul Fatiha sau 17, wanda a ƙarshen Suratul Fatiha Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu sharrin da ke cikin tafarkin Yahudu da kuma tafarkin Nasara. Al-maghdubu alaihim, waɗanda aka doka fushi a kansu. Sannan ga yana a cikin Alƙur'ani surori daban-daban inda Allah Maɗaukakin Sarki ke nuna mana sharrin da ke ga Yahudu. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Gashi Allah Maɗaukakin Sarki yana karantar da mu sharrin su guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. To amma kuma abin bai amfane mu ba. Mun wayi gari a cikin tarkonsu. Mun wayi gari sai yadda suka so su yi da mu. Ba mu da zaɓi cikin al'amarin rayuwarmu ta duniya da addininmu sai yadda suka gara mu. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin ciwo ba ne. Al'ummar farko wadda ta gabace mu wallahi ba ta yi fama da wannan ciwon ba. Domin ku a lokacin musulmi adadinsu ƙalilan ne. Akwai ma wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin masallaci tare da sahabbai shi. Ya ce babu waɗanda suke sallatar wannan sallar a faɗin duniya ‘yan ba ku ba. To sai ku dubi adadin musulmi na jiya. Ka je ka ɗauki littattafai da suka yi ainihin tarjama ta sahabbai, irin su Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, irin su Usdul Gaba, irin su As-Sahaba, ga sunan dai littattafan daban-daban. Ka je ka diba sai ka tattara sahabi nawa ne ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga adadin mutane, kuma kaga irin dukiyar da suka mallaka lokacin da suke tare da Annabi. Ka kwatanta ta da dukiyar da musulmi ɗaya yake mallake da ita a yau. Duka abin da suka mallaka ga baki ɗaya na dukiya, na makami da ƙarfi, to sai ka kwatanta shi da nan mutum ɗaya a cikin wannan al'ummar. Za ka tarar da cewa mutane ne ƙalilan waɗanda ba su da kuɗi a hannunsu. Hasali ma Imamul Bukhari ya zo da hadisi a farkon Sahihul Bukhari, lokacin da Herakal yake ma Abu Sufyan sarkin Makka tambaya, ya ce shin su wane ne mabiyan Muhammad? Ya ce ai talakawa ne. Ya ce to ai ku talakawan nan su ne mabiya manzanni. So wannan ya nuna muna mutane ne waɗanda suke da ƙaramcin dukiya. Sa'an nan ga su a cikin yanki na duniya inda yake akwai tsananin zafin rana ga ƙarancin ruwan sama. Don haka babu cikakken noma mai yawa, musamman ma a garin Makka da aka zauna musulunci shekaru 13 gabanin a cire a koma Madina. Za ka tarar da sau nawa ake ruwa a garin Makka a cikin shekara. Annabi Ibrahim ma ya riga ya ambaci garin Makka da suna wadin gairi zizar'in. Rafi ne wanda yake bai da shuka, bai da 'ya'yan itace. To suka zauna ciki irin wannan yanayin. Alhalin ga maƙiyansu suna mallake da dukiya mai yawa, kuma suna da adadi mai yawa, kuma suna da takaici da haushin musulunci da kuma ƙyace ga addinin musulunci wanda yake mai yawa. Yawa yawan ma musulmin bayi ne.
Don haka an zamo ana azabtar da su a garin Makka, wanda ya sa har Annabi ya gudu da sahabban suka koma garin Madina, bayan fa hijirar da sahabbai suka yi har sau biyu zuwa ƙasar Ethiopia, wato Habasha. To mu dubi yadda waɗancan na jiya suka yi musulunci tare da irin dukkanin waɗannan matsalolin waɗanda suke kewaye da su. Da yake ruhin suna da lafiya, ba a canja tunaninsu ba, suna tsaye bisa ga karantawa Alkur'ani, suna tsaye bisa ga karantarwa ta sunna. A kullum safe addinin musulunci gaba yake ta yi. Addinin da ya fara a ɓoye tsakankanin gungun mutane ƙalilan, sai gashi ya game duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka je za ka ji ana ambaton addinin musulunci. Suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da rayukansu, suka ba da duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi su bayar wajen ciyar da addinin Allah gaba. Sai gashi an wayi gari cikin abin da bai kai ƙarni ɗaya ba, sun canya manya-manyan dauloli na duniya. Ya kasance tutar musulunci, tutar la ilaha illallah, wannan tuta ita ce a'ala. Babu wata tuta wadda ke tsaye a duniya in ba tutar musulunci ba. Addinin musulunci ya samu ƙarfi abin nan har da su kansu Yahudawa, duk da ƙiyayyar da suke ma musulunci, suke kira waɗannan shekarun Golden Age of Islam. Duk ƙiyayyar da suke ma musulunci, amma gaskiyar ba ta ɓoyuwa. Sai da suka faɗi fa a wannan zamanin ko kuma a waɗannan zamunna, musulunci kaɗai ne ke shanawa a cikin duniya. To wai me yasa al'ummar jiya suka samu nasara, mu kuma al'ummar yau muka kasa samun nasara? Babu shakka ‘yan uwa musulmi, muna ɗauke da ƙwayoyin wata cuta wadda take mai girma, wata cuta wadda take tafi ƙarfin cutar ƙanjamau, ita ce muke ɗauke da ita. To abin takaici kuma ga cutar tana ta cin mu dare da rana. Dukkanin wasu alamomi, symptoms na wannan cutar sun bayyana a cikinmu, amma kuma mun kasa mu gane cewa muna da cutar, balle mu yi ƙoƙari, mu yi yunƙuri, mu yi tattali na neman maganin cutar. Mun zauna cutar kullum cinmu take yi, kullum baya muke ta yi. Mun wayi gari wanda ya karanta tarihin al'ummar farko, idan ya kalli yadda muke rayuwa a yau, zai iya rantsuwa da Allah ba bisa addini ɗaya muke ba. Zai iya rantsuwa da Allah ba mu bisa tafarki ɗaya da ainihin waɗannan magabatan namu, waɗanda suka yi imani da Allah imani da gaskiya, suka bi Alƙur'ani biya ta gaskiya, suka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam biya ta gaskiya, har aka wayi gari duniya ta yi musu shaida cewa fa babu mutane da suka taɓa riƙon wani addini cikin tarihin ɗan adam kamar yadda waɗannan magabatan namu suka yi riƙo da addinin musulunci. Suka fita jihadi a lokaci na wahala, lokacin da ba motoci, lokacin da ba jiragen sama, wasunsu suna tafe da ƙafafuwansu, wasunsu suna bisa raƙumma, wasunsu suna bisa dawaki, tafiya wadda take mai nisa cikin zafin rana, sa'annan ga yanayin nasu na hamada, abinda malaman kimiyya ke kira hot desert climate, wanda yanayin ɗumamar yanayinsu, ko kuma in ce temperature, yana cimma sama ga 45 degrees Celsius, wanda wannan ya cimma temperature wadda ake samun denaturation of protein, wanda mutum kai tsaye zai iya mutuwa idan dai bai yi makai ne shinge daga irin wannan yanayin na zafi ba. Kuma tare da haka suka ɗauki wannan zafin, suka ɗauki komai. Kuma abin mamaki, a lokacin ba su da abinci isasshe wanda za su ci domin su samu ƙarfi su je wajen jihadin. Mutum biyu sun kasance ana ba su dabino ƙwara ɗaya su raba, kai ka gunta wannan dabinon ka ba wancan. Har ma sun zamo suna tsutsar dabinon domin kada ka tamna dabinon ka canye ya ƙare nan da nan.
To za ka yi ne kana tsutsa ɗan ɓaren dabino, ka yi ne kana tsutsa shi. Idan an samu ruwa sai a kora a sha tare da ɗan zaƙi-zaƙin dabino. Shi ne abincin da za ka ci, ga ka ka kama hanya cikin tsananin zafin rana, ga yashi cikin hamada, kuma za ka je ka fuskanci abokan gaba ne fa. Ba fa za ka je ne wani gari na hutu ba, za ka je ne yaƙi, wanda wannan yaƙin in ma ka kashe in a kashe ka. Mu dubi yadda imanin na jiya suke, mu dubi irin gudunmuwar da suka baiwa addinin musulunci. Sun gwada ma duniya cewa babu wani abu wanda yake da girma wanda ya kai girma addinin musulunci a cikin zukatansu. Babu wani abu wanda suke bi ko kuma babu wani ɗan adam ko wani wanda suke bi a doron ƙasa tamkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gurare da dama sun gwada ma mutane misali. Misalai ne waɗanda malamai sun yi ta gwada mana su, sun yi ta karanta mana su. Yau ka diba wanda aka halba annabi da mashi ya gitta ijiya shi. A halba annabi kana tsoron mashin nan ya samu jikin annabi. Ya rugo da gudu, babu abin da zai tarawa ya tara mashin domin kada mashin ya isa ga jikin annabi in ba idanun shi ba. Ya tara mashin ya kafe mishi ga ido. Ka dibi irin imanin da ke cikin irin wannan mutumin. Anya idan ana samun ire-ire nai, musulunci na ci baya kamar yadda yake ci baya a yau. Ka duba ka ga irin su Ɗalha wanda ake harbo annabi yana tara hannun shi, ga mashi uku kafe ga hannun shi, hannu ya zama paralyzed. Me yasa hannu ya zama paralyzed? Ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam garkuwa da hannun ne. To sai mu auna mu gani, shi idan ana samun irin waɗannan mutanen waɗanda suke ba da komai nasu wajen kariyar addinin musulunci, anya musulunci na tsintar kanshi cikin irin yanayin da yake a yau? Mu duba mu ga yadda musulmi suka ɗauki wahalhalu waɗanda suke cikin yaƙin Uhud. Kisansu ake ta yi, ana zubar da jinenansu, amma kuma wannan bai karyar da su ba, bai sa suka yi ridda suka bar addinin musulunci ba. Mu dubi musulmi a lokacin gazwatu Ahzab, lokacin da aka haɗa sojojin gamin gambiza a yaƙi musulunci. Su arnan abin da suke nema musulmi su sallama musu annabi, su ba su annabi su kashe, shikenan sun kuɓuta da jininsu. Idan ba haka ba kuma za a zo cikin lokaci kaɗan a darkake su. To amma ƙarfin imaninsu ya fi da haka. Maimakon su miƙa annabi domin kariyar jinnansu, abin da suke faɗi na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Su sun yi mubaya'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan yin jihadi. Suka ce ma baqina abada, matsawar muka wanzu har abada, babu ran da za mu taɓa juya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya. Su ne fa mutanen da aka ce ma innan nasa qad jama'u lakum. Mutane fa na can runduna runduna sun an haɗa muku su, sun tattaru, jama'u lakum, sun tattaru domin ku, domin su yaƙe ku. Fakshawhum, ku ji tsoronsu. Aka ce masu kun ga ƙabila kaza ta ba da soja iri kaza, ƙabila kaza ta ba da nau'in soja kaza, suna riƙe da makamai nau'i kaza da makamai nau'i kaza, kuma gurinsu shine ku sallama musu Muhammad. Idan kun miƙa musu Muhammad sun kashe, to shikenan kun kuɓuta. Wannan labarin da aka ba su na cewa ga yana an yi musu haɗin sojoji na ƙasa da ƙasa bai ƙara musu komai ba face imani. Suka ce ai Allah ya isan muna, kuma madalla da abin dogara, mun dogara ga Allah. Wanda wannan yasa suka ƙara ƙarfafa imaninsu, suka fito domin yin wannan yaƙin. Suka gwada ma duniya cewa fa su da za a kashe su har na ƙarshensu, to wallahi ba za su sallama annabi ga kowa ba, domin ko annabi ya fi soyuwa gare su bisa ga komai na duniya. Za su iya ba da rayukansu da na iyayensu da na 'ya'yansu ga baki ɗaya, in dai waɗannan rayukan za su kasance kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda annabi ya ce, Allahumma la khaira illa khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya ce, ya Allah, babu alkhairi in ba alkhairin lahira ba, don haka Allah ina roƙonka ka gafarta ma ansar da kuma muhajirun. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi ƙarfin imanin waɗannan mutanen. Aka turo musu sojojin, sojojin suka zo. Allah Maɗaukakin sarki ya kalli irin ƙarfin imanin da suke da shi, sai ya isa musu faɗa, ya ce to tun da sun dogara da shi, sun ce sun dogara ga Allah, ko madalla da abin dogaro, to lalle ko sun dogara ga wanda idan an dogara gare shi ba a taɓewa. Don haka waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da kafirai, ya turo musu iska na saba. Annabi ya ce nusurtu bis saba wa uhlikatil adu bid dabur. Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu wani irin iska mai sanyi wanda bai barin tukane, bai barin wuta idan an hura su ya kashe ta, bai ko barin tukunya idan an ɗaura su ya kife ta. Kafiran dai daga ƙarshe suka ce ba mu ga wurin zama ba, suka juya suka dafe ƙeyarsu suka gudu, suka koma zuwa ga garuruwansu. Sahabbai suka ci gaba da yin musuluncin nan tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa neman su su yi mubaya'a ba, bai taɓa neman su ga aikata wani abu ba, suka juya mishi baya. Wallahi bai taɓa ba. A duk lokacin da ya neme su da wani al'amari komai ɗacin shi, kai tsaye za su ce mai maka mubaya'a ya Rasulallah. Wannan kuma an ga misali a lokacin sulhun Hudaibiyya, lokacin da aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Usmanu na can garin Makka da ka iza shi ya kai musu saƙo daga gare ka cewa fa ba yaƙi ka fito ba, to yana fa can an kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a. Idan dai haka ne to lallai za su yaƙi kafurai har fa'i sai dai a ƙarar da su, amma ba za su juya baya ba. Ya ce dawa dawa za su yi mubaya'a a kan haka. Annabi ya aza hannu ɗaya ce hazali, ya ɗora hannu ɗaya ce wa hazali Usman. Nan take su as-Siddiqul Akbar, su al-Faruq, kowa ya miƙa hannun shi. Ma dama dai annabi ya ce a yi, to wallahi no going back, ba su ja da baya, kuma ba su tsayawa su yi tunani na biyu. A'a, da annabi ya ce to shikenan za su ce sami'ina wa ata'ana. Don haka suka jejjera hannuwansu, kowa ya ce ya yi mubaya'a. Sai ga mala'ika Jibril ɗauke da saƙo daga wurin Allah cewa yadullahi fauqa aidihim, yadullahi fauqa aidihim. Mu dubi wannan kalmar fa 'yan uwa musulmi, yadullahi, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mu dubi fa a ce hannun Allah fauqa aidihim yana sama hannunsu. Mu kalli irin wannan martaban wanda wannan yasa to ne Allah ya sanar da annabi cewa wanda duk yayi wannan sulhun ma bai shiga wuta. Duk saban Allah da zai aikatawa ya je ya aikata fa ba zai shiga wuta ba. La yadkhulu nara man baya tahta shajara. Annabi ya ce duk wanda ya mubaya'a a ƙarƙashin wannan itaciyar to bai shiga wuta, har abada bai shiga wuta. To haka suka ba da rayukansu. Waɗannan magabatan daga cikin sahabbai suka rayu rayuwa mai tsalki, suka karantu karatu wanda yake na aiki, karatu wanda ya shiga cikin jinin jikinsu, ya zagaya kowane ɓangare na jikinsu. Aƙidar musulunci ta ratsa su dukkanin ratsawa. Ya kasance suna hangen duniya banza-banza ba a matsayin komai ba, suna hangen duniya aikin banza wulaƙantacciya wadda bata kai darajar fiffiken sauro ba. Har ya kasance da yawa daga cikinsu ma sai su yi ni ba su ci ba, da yawa daga cikinsu su yi ni ba su sha ba, har a zo gurin sallah ma yunwa ta bugi wasu daga cikinsu, ana cikin sallah jiwa ta ɗauke su su faɗi. A haka suka rayu.
Wasunsu ma sutura wadda za ta iya game jikinsu domin su yi sallah ma ba su da. Haka suka ci gaba da rayuwa, kuma su ba su taɓa nadamar yanayin da suka samu kansu a cikin shi ba, domin suna ganin cewa abin da yake gurin Allah shine mafi alkhairi. Su suna shirye da kuma sun gamsu da abin da yake gurin Allah, suna shirye da su ci gaba da rayuwarsu a hakan ba damuwa. A haka ko suka ci gaba da rayuwar har Allah Maɗaukakin sarki ɗaya bayan ɗaya yake kakkarɓe su. Wanda mutuwa ta zo ma cikinsu ya ga cewa yana da wasu ‘yan wata dukiya wadda zai bari, sai ya dafe kai yana kuka, yana tunanin cewa ya tara kuɗi masu yawa kaza, zai mutu ya bar su, ya zai yi hisabi a gurin Allah, ya al'amari ne yake a gurin Allah. Ya ishe ka abin misali irin Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sayyidu sahaba, wanda annabi ya fi son shi sama ga kowa a doron ƙasa. Law kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi lattakastu Ababakarin khalila. Mutumin da babu wanda ya umfani annabi a duniya tamkar shi. To ya ishe ka kuka yake yi, ya bar wasu 'yan sulalla, bai san yadda zai haɗu da Allah ya ma Allah bayanin waɗannan sulallan ba. A rayuwarsu ga baki ɗaya babu duniya, babu kwaɗayin duniya a cikinsu. Don haka zukatansu zukata ne waɗanda suke tsalkakakki tsab, masu haske, wata tsatsa da dauɗa ta duniya bata shige su ba. A haka suka ci gaba da rayuwa, a haka suka ci gaba da rayuwa har aka cimma na ƙarshensu, al'amari ya koma zuwa ga waɗanda suka maye musu. Su ma waɗanda suka maye musu suka ci gaba da aikata ayyuka na alkhairi. Aka samu manyan malamai irin su Imamu Daril Hijira, alimul Madina, aka samu irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabir fil Mihna, aka samu irin su Imamul Bukhari, amirul mu'minin fil hadis. Aka ci gaba da samun malamai na gari waɗanda suka yi tsaye, suka ba da rayukansu, suka ba da komai nasu wajen kiyaye addinin Allah. To sai gashi yau mun maye musu mutane waɗanda neman tara jin daɗin duniya ya fi mahimmanci gare su bisa ga komai. Suna zuba dukkanin wani ƙoƙari da suke da shi wajen ƙoƙarin tara duniya. Amma ga addinin Allah fa, su ne mutane waɗanda suka kasance mafi yi baya. Idan an ce a ciyar da dukiya fi sabilillah, kowannensu sai zuciyar shi ta riƙa riya mai cewa fa zai fa samu talauci. Idan ya ba da dukiyar nan fi sabilillah zai samu talauci. Da makaɗi ne ke kada ganga yana zagin shi fa, to da an nuna mishi ɗebi kuɗi ka bashi, ɗauki mota ka bashi, ɗauki gida ka bashi, ai isa ce, kai babba ne, ɗan babba, jikan manya, ɗauka ka bashi, ba wata damuwa. Iblis zai shige maka gaba ya kasance maka jagora zuwa ga aikata wannan mummunan aikin. Sai ka kasance cikin mabiyan mawaƙa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ambatan ma ya ce ɓatacci ne, halakakki ne. Haka zalika, ‘yan uwa musulmi, muka wayi gari a yau, neman ilimin addinin musulunci ya kasance ba komai ba a gurinmu. Ɗayanmu zai bi uwa duniya ya nemi ilimi ya kai har furofesa, amma idan ka tambaye shi Fatihatul Kitabi ma wannan da yake karantawa a cikin sallah, bai iya ya karanta ta daidai ba. Ga dai abubuwa nan na ban takaici da ban haushi daban-daban waɗanda muka wayi gari a cikinsu, da mu ake amfani a yaƙi addinin musulunci. Mu ne sojoji na kan gaba waɗanda ake amfani da su a rusa addinin musulunci. Mun ƙirƙiri bidi'o'i daban-daban mun zuba cikin addinin Allah. Muna bauta ma Allah ba yadda Allah ya ce a bauta mishi ba. Har ma mun ƙirƙiro wasu ibadodi waɗanda Allah bai ce mu yi mishi ba. Mun saki ibadodin da ya ce a yi, mun watsar da su, mun samar da namu, domin muna ganin cewa kamar Allah bai isa ya ba mu ba, sai dai mu mu ba kanmu abin da muke so mu yi mishi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda 'yan uwa musulmi, wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Wannan shine mummunan ciwon da ke damun musulmi a yau.
Mu ba addinin mu girma da muhimmanci ba. Son duniya da kyamar mutuwa kuma sun ɗauki hankalinmu, sun cika kirazanmu, ta yadda muna iya sayar da addinin mu ga baki ɗayan shi don samun wani ɗan tamani na duniya. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ishara ga faruwar wannan zamanin, ya ce fitina ce wadda ake kira fitinatu duhaima, ya ce ba ta barin wani gida sai ta leƙa shi. Babu gidan da za ka leƙa face akwai wannan fitinar. Za ka tarar da musulmi ba su da wani abu da yake himmar su face duniya. Samarinsu sun koma kamar samarin Yahudu, askinsu na Yahudu, irin sa suturarsu na Yahudu, ‘yan matansu sun koma tsirara suna yawo a tsakiyar hanya. Har Annabi ma ya yi nuni da cewa za a kai lokacin da ma zaɓen sarauniyar kyau za a riƙa yi. Mata, Annabi ya ce za su sanya ‘yan guntattakin suturu su bayyanar da ƙorinsu ga fili. Ya ce wadda duk tafi manyan ƙwabri to ita ce tafi, ita ce babba, ita ce Miss World. Haka za a riƙa yi. Addinin Musulunci kullum ya riƙa tayi baya-baya har sai an wayi gari sunan Allah ma ya ɓace a doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba da labari, kai sai an kai ga har ɗakin Kaba ma sai an rusa, babu shi. Masallaci Annabi a garin Madina babu shi. Alamomin Musulunci duka an tafi da su. Kuma musulmi ba su damu ba. Shi dai musulmi abin da yake fama da shi, abin da ke cike aljihun shi. Idan dai ga kuɗi tare da shi to bai damu ba. Alhalin kuɗin da dukkanin wani nau'i na jin daɗin duniya kwana nawa ne? Idan ka shekara 100 a duniya, kwananka 36,000. Bayan shekarun 100 sai me kuma? Sai a ci gaba da rayuwa. Da Allah zai barka ya ce ka yi 200, wallahi kai kanka ba za ka so ba, irin nau'in tsufa da ƙasƙancin da za ka tsinci kanka a ciki. Don haka 'yan kwanaki kaɗan mutuwa na nan tafe. Idan mutuwan nan ta zo kuma ba ta da wani excuse, ba ta jira, babu wanda zai iya zuwa ya lallaɓe ta ya ba ta haƙuri ta jinkirta ko da daƙiƙa ɗaya ne. Idan mutuwan nan ta zo za a karɓa. Ka zo makabarta ka dibi yanda kaburbura suke, ka dibi 'yan uwanka, akwai malamai a ciki, akwai sarakuna a ciki, akwai manyan 'yan kasuwa a ciki, akwai manyan ma'aikata a ciki, akwai masu kaki a ciki, akwai kowane iri, jinjiri ma akwai a cikin makabartan. Sai ka lissafa yau, sai ka yi makin ga kabarin ƙarshe. Bayan kwana 7, sati ɗaya, sai ka koma ka ga kabari nawa aka gina sababbi. Ka dibi yadda mutuwan take taimuna afke dare da rana. Amma kuma wannan su ta hara'u, aikin banza, rayuwarmu sai ƙara dulmuya take cikin neman jin daɗin duniya. ‘Yan uwa musulmi, mu gyara. Alal haƙiƙa wannan ita ce cutar mu. Maganinta kuma shine mu dawo ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu yi rayuwa irin ta magabatanmu, mu daina wannan rayuwar wadda muke yi a yau. Idan ba haka ba ko, to tabbas akwai rana na nan tafi, ranar da wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da wani abu, ranar da yaro zai yi furfura alhalin kasancewar bai kai shekarun furfura ba, ranar da mai naƙuda za ta taki abin da ta haifa ta wuce ba ta san ta haife shi ba, ranar da dukkanin uwa za ta shagaltu daga abin da ta haifa, ranar da uwa ba ta son ganin ɗa, uba bai son ganin ɗa, mata ba ta son ganin miji, ɗa bai son ganin iyaye, ɗan uwa bai son ganin ɗan uwa. Ranar musiba, ranar tashin hankali da tonon asiri. Gabanin wannan yinin ya riske mu, Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.